'Yar damfara ce.
Kaka da simple, simple. When I come back, yeah, exactly. Za mu yi magana.
Ta gaji ƙwace, mugun shiri ne.
Okay. Na all of da Allah ina da bako. Sorry, I'll be back very soon.
Ina yini? Ina gajiya. Har zan wuce ne wallahi, sai na ga motar naka yayi min kyau. Zan dan tsaya dan Allah in yi selfie in ba laifi.
Wannan mota?
'Yar damfara ce.
No problem, ba ki da matsala. Eh, bismillah, za ki iya yi.
Allah sarki. Ko zan iya baka ma sai ka yi min ma da kanka.
Ni miki? Ah, it's okay, no problem. Bara yanzu miki.
'Yar damfara ce.
Ah, ba matsala ai, kawo in miki.
Yawwa gashi.
Wow. That's it. Yayi kyau. Wow. Fantastic, yayi. Abinda za a yi, bara in baki mukullin mota ki riƙe a zuwan motan ki? Yi tunda ku ƴan mata ne ai. Kuna son abu da fashion.
Eh, Allah sarki.
Exactly. Wow, wannan yayi. So abinda sorry da Allah ɗan riƙe. Ina da calling, bara in amsa, sorry. Eh, ki ci gaba da hotunan ki.
Ayya.
Eh, hello.
Okay, to.
Sorry, comrade. Eh, muna online. Eh, ina gaya maka zan zo Abuja. Ba matsala. Hold up, hold up, na ji kaman ƙaran mota na. Ah, da kai ne. Kai.
Ku kwashe wa'annan ɗin tukuna shi a raba su da shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhajin Allah.
Alaikum salam. To, Alhaji lafiya?
Ranka dai kai. Eh, to ga kan kalau dai ba kalau ba.
To, me faru?
Ah, to Alhaji, so nake ya labari, me labari, ya labari, mota ta fito?
To, labari dai shi wannan mutumin da kake tunani mahaukaci ne, abin da yake faɗa ran nan yau ma shi yake faɗa faɗa.
Eh. Na faɗa maka a ranar kace ba mahaukaci ba ne. Na faɗa maka.
To, wannan dai magana da ya faɗa kwanaki ita ya faɗa yau. Saboda haka na turo
An mota ta fito kenan.
A'a, bata fito ba. Na kira ƙwararrun ma'aikata daga can headquarters mu sun zo sun yi bincike a kan shi da alamu.
Eh. Mota za ta samu.
A'a, bata ba maganar mota ake ba.
To.
Da alamun mutumin nan fa yana da taɓa hankali.
Ina taɓa hankali.
Yana da taɓa hankali.
Ai na faɗa maka.
Gaskiyar al'amarin naka.
Tun ranar na faɗa maka nace mutumin nan mahaukaci ne. Ka ba ni dama in haukaci in karɓi wannan ina mota ta kace a'a.
Eh. To yanzu idan ka haukace ai biyu za a yi. Mota bata fito ba kuma gashi ka haukace.
Eh.
Kaga an yi asara 10 da 20 kenan.
A'a, ba haka ba ne.
To yanzu duk ba wannan ba.
To.
Alhaji, wannan bawan Allah da kake gani an kawo shi cin tsiya ne da shi.
Eh. To.
Cin tsiya ne da shi.
To.
Dan daga lokacin da aka kawo shi zuwa yanzu ya ci abinci 100,000 da wani abu. Kullum zai ci 4,000.
To wannan ai gwamnati ce, gwamnati ita za ta ci da shi.
Gwamnati a to ai idan kaga gwamnati ta fara ci da shi sai an kai shi gaban alƙali ya yanke masa hukunci daidai da abin da ya shuka.
Zaman wa take gwamnati? Eh.
Idan an kai shi gidan yari a nan za a dinga ci da shi. Amma a police station dole kai daga kawo shi kai za ka dinga ci da shi.
Eh. To ku 'yan sanda ku nemo 'yan uwansa ƙungiya, ai kowace al'umma tana da ƙungiya. Ƙungiyar masakai, ƙungiyar tafiya, ƙungiyar wane ne, duk gashi nan. To saboda haka dole a samu ƙungiyar mahaukata da shugaban su Tuburan. A je gurin Tuburan a faɗa masa cewa ɗan uwansa an haɗa kai da shi an cuci wani Alhaji. Saboda haka su haɗa kuɗi 'yan Tuburan mahaukata su biya kuɗin mota ta ƙira jib.
Eh. To yanzu kafin a kai ga haka, ka samu ka kawo wannan kuɗin abincin da ya ci domin yawa ba shi abinci ba.
To a haka kurum za a riƙa zalunta ta mota ta ƙira jib haka kurum.
To mota ka kira jib ai yaron ka ma yana kulle.
A'a,
Kuma ba za mu sake shi ba, shi ma yana cikin abin nan.
haka kurum.
Saboda haka ka fara kawo kuɗin abincin da ya ci, sannan kuma yau ma ba ba shi abinci ba. Iya na yau zai ci 5,000.
Wa wa ni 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 wannan mutumin ko a gini aka maka shi ai an cuce ka, an san an ci siminti ko a fula ko ɗakin aka zuba maka da wannan mutumin ya kai kaurin wannan, ya kamata ka kai ƙarin injiniya domin ya cuce ka.
Saboda haka fara kawo, kai za ka kawo yi, to waye zai kawo? Kai za ka kawo.
Haka kurum za a cuce ni, haka kurum.
To ba yanzu kwantar da hankali Alhaji.
Ni hauka cewa zan yi in je karɓi mota ta.
Alhaji kar kawo gaci.
Allah, hauka cewa zan yi karɓi mota ta.
Alhaji za a yi biyu fa.
Allah, hauka cewa zan yi karɓi mota ta.
Za a yi biyu, zo ka ba mu kuɗin abincin tukuna.
Ta gaji
Yi. Ka jira ni a nan.
To, shikenan ranke.
Zan shiga police station in fito.
Shikenan ranke ya fito lafiya.
Yauwa, ka jira ni.
To.
Yanzu zan fito.
To.
Sanan rainin hankali.
Wannan kayan zai yi kaya iya kaya yake fito.
Cutar mutum aƙili ba ta sa ya tozarta ba, mai rai za ya
Jamilu, ya kai?
shi rai har da
Daga wajena?
Yes, sir.
Daga ina ta zo?
Ta ce tana son magana da kai, yallaɓai.
Ke sassabe makaho yana lalube idan sa bai ganta ba. Ƙarshen ado cancaɗi marashi yake yin siɗi macuci idan ya nufe ka da cuta ba zai fasa ba.
Carry on. Okay, to. Hajiya, sannu da zuwa.
Yauwa saya aiki.
Alhamdulillah.
Sa raina ne a ɓace.
Me ya faru?
Wani ne ya ci min mutunci, bayan cin mutuncin ma har da zabga min mari yayi.
A nan ɗin?
Shi yasa nake so sa, kamar yadda ya ci min mutunci, ina so kai ma ka ci masa mutunci.
Eh. A ina wannan abin ya faru?
A nan kusa ne.
So ba komai. Insha Allah za a ɗauki mataki. Kuma daman mu irin ku ai muna son ku dinga zuwa mana da irin wannan. Mace kamar ki a ce wani ya ci mata mutunci, ai dole mu ɗauki miki mataki. Bari zan kirawo yaro yanzu sai in haɗa ki da shi, sai ku je a ɗauki mota a je a abin nan. Kai Kofur Jamilu!
Sa!
Come here.
Sir.
Da Allah ku je da wannan, wani ya ci mata mutunci ya mare ta. Ku je ku ɗauki mota ku taho da shi.
Okay, sir. Tashi mu je.
A'a sa, ba sai ma an tafi da mota ba.
Yasa?
Idan ya ga motar zai iya guduwa.
Eh.
Za ma mu iya tafiya ko cikin adaidaita sahu.
Ok, to hakan yayi. Ku je ku ɗauki, ku je a je da su wajen nan.
Yes, sir. Thank you, sir.
Carry on.
Okay, sir.
Mugun shiri ne ba kawai don farar ba.
Ranka ya daɗe. Wallahi ta kwashe komai.
Ya kafa shagon haka ba kowa.
To ranka ya daɗe, baka ga ko takalmi ba ma ban sa ba, wallahi ta kwashe komai, wallahi ba komai, wallahi tallahi.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai to ai na ga waɗansu kuma ko?
Ba in ba shin jais ba da ciwo, ranka ya daɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma wannan yarinya bata kyauta ba wallahi. Yanzu dakata, na ji wayata tana ɗaukan zafi, ko kana da batir ɗinta da Allah?
Wayyo Allah na. Ranka ya daɗe, ina na ga wani magana batir, ni maganar abin da yake damuna.
Bara in ɗauki zai starting ɗin nan.
Wayyo Allah na.
Yi haƙuri.
Wayyo Allah. Ranka ya daɗe, ban san yadda zan yi da Jaiz ba.
Allah ya sauke. Ya sunanka?
Balata ne mumuri.
Year 21 ko?
Eh.
To da me da me ta ɗauka?
Wallahi ta wallahi ta wallahi tallahi 11 Pro Max.
Ya sunan wayar?
La ilaha illallah. Wayyo Allah.
Guda nawa ce?
Wallahi guda uku ta tafi da jarin, ranka ya daɗe. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na.
Yanzu ka zo mu tafi wajen DPO. Mu je ofis, mu je ofis, ina nan sai muna.
Wayyo Allah. To ranka ya daɗe.
Allah ya sa.
Wayyo Allah.
Kar ka damu, kwantar da hankalinka, ka rufe ƙofar.
A mu tafi kawai, mu tafi mu bar shagon haka.
‘Yar damfara ce, ta gaji ƙwace.
Yau
Yawwa.
wallahi nake gaya miki yau in mun je ko da mun je mu same shi bai mare ki wallahi sai na jira shi. Yau komai tsiye sai na ɗauko shi na dawo na kawo shi gurin DPO wallahi.
Na san za ka iya.
Haba.
Yawwa. Ka ga wannan layin, wannan layin shi za ka shiga.
Wannan layin da nake gani cikin bishiyar nan ko?
Eh, wannan kwanar za ka shiga. Eh, kana shiga kwanar.
To zo mu a ki zo mu je.
A'a. Ai ni idan ka tafi da ni, yana ganin na taho da kai guduwa zai yi.
Haka ne.
Amma kana shiga layin nan za ka gan shi da milik ɗin riga da saje a jikinsa. To shi ne.
Zai ga rashin mutunci da zan masa. Sai na tattaka shi na kakkarya shi ba dan ma ina tsoron doka ba da ina harbe shi. Ya mari mace kamar ki. Gidan kuwa gidansu ba mata ne? Abokin Allah zo mu je ka taya da Allah. Zo mu je da Allah. Zo mu je.
Sanan rainin hankali sai mai ido tozali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba, mai rai za ya fantama kogi za ya tsindima, shi rai Ba shi tabbata ba. Mai kaki yana ojabe, hannu yake sassabe, makaho yana lalube, idan sa bai ganta ba. Ƙarshen ado cancaɗi, marashi yake yin siɗi, macuci idan ya nufe ka da cuta ba zai fasa ba.
Sai stop. Kana motsa zan harbe ka. Kana motsa zan harbe ka. Tsaya, tsaya a gurin, tsaya a gurin. Kana motsa harbin ka zan. Juya. Juya, juya, juya. Ban hannunka, ban hannunka. Kana motsa zan harbe ka.
Ba abin da ne muku, officer.
Kula mun da shi.
Na kulan ma da shi.
Ne muku, let me explain myself.
Kai ɗin banza, ba na son gaya mu kai waye. Kai ɗin banza.
Wallahi shi ne.
Waye kai? Kai ɗin banza, kai ɗin wofi.
Officer, ni ba mai laifi ba ne ba.
In kai kana motsa zan harbe ka. Inda baka san darajar mata ba.
Shi ne ofisa.
Yana motsa harbin shi zan yi.
Dama kana kallon wannan ba mutunci ne ba.
Mu je, mu tafi ofis.
Officer, ba abin da ne muku.
Mu tafi ofis.
Officer, hannuna.
Mu tafi ofis.
Hannuna, ba abin da ne muku.
D-boy, kana ina wai har yanzu? Jiran ka nake yi in yi in tafi. Au ciniki ka tsaya yi da su? To mashin ɗin na ubanka ne da ba za ka sallama musu ka kawo min kuɗi na ba? Zan fasa kanka. Kai, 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 bindiga! Kai, ba na son shirme. Nawa yayi?
150,000 suka siya.
150,000?
Da suka ga kin dame ni da kira, ya dawo 100,000.
Kamar yaya?
Ashe mashin ɗin hayaƙi yake, ya dawo 50,000.
Sabon mashin ɗin ne ka je ka siyar 50,000?
Duk garin nan babu wanda zai iya shigar da mashin ɗin nan bata tashi ba kamar ni.
Masu iya magana na cewa iya ruwa fidda kai, kuma in dai da alkawari ruwa ba zai ci gwani ba. Lissafin kura da na akuya ba iri ɗaya ba ne ba, sai dai a wannan karin ta yi ta goma shi kuma ta yi tattaki, lallai burinta ta ga cewar ta kai kowa ƙasa. ‘Yar damfara.
Ina za ki je ne?
Guraren da zan je suna da yawa, amma kuma shata nake so zan ɗauke ka.
To alhamdulillah. Ai haka nake nema dama. Nake biyo manya-manyan unguwanni irin waɗannan na manyan attajiran masu kuɗi domin haɗuwa da irin ku.
Nawa kake gani zan baka?
Ai ni duk inda kike so mu je zaki ban 5,000.
Mu je zan baka 7,000.
A 7,000 hajiya.
‘Yar damfara ce, ta gaji ƙwace.
Shin menene hikimar Malam Bahaushe da ya kira wannan ƙwaro da suna Malam Buɗa Mana Littafi? Lallai akwai hikima a ciki. ‘Yar damfara! Shin tana iya damfarar ko a'a tana kai su ƙasa ne? Shin menene burinta tsakanin maza da mata? Damfarar menene ribarta? ‘Yar damfara!
Ni ka gan Allah ya sa na biya balas ɗin kuɗin babur ɗin nan da ake bi na. Na biya bashin wannan ɗan tallan ɗan takura wannan ɗan tallan.
‘Yan mata, ina gajiya?
Yauwa sannu.
Na ganki kamar neman adaidaita sahu kike ko? In baki da mutu rage miki hanya mana. Har ina zaki je haka?
Wallahi inda za ni da nisa.
A to ai girman ki ne, ai kin wuce haka.
Ina buƙatar magi da gishiri domin gyaran miya. A a a a a a nafsan yayi yawa.
Ka ga mai gida, abin da nake gaya maka akan matan nan ko?
Yi haƙuri fa dan Allah.
Ai ruki ruki kin wuce haka ai. Ai in awa 5 zaki ajiye ni a nan baki da damuwa.
Allah sarki, kuma na haɗa jinsi da sarautar ɗan ƙoƙarin da nake yi ba kowane mai sarautar ne ma zai iya ba. Oga, Allah ya sa gishirin nan da magi sun haɗu, karɓa kawai zan yi.
Idan har kayan miyar ki na ƙasa, babu abin da zai hana.
Ta sha alwashin sai ta kai kowa ƙasa, ta sha alwashin babu mai tsira a komarta, ta sha alwashin kifi ne wanda take baza fasa. ‘Yar damfara! Mashirin wannan shirin Hausa TV and Series Entertainment, ci gaban shirin Nasir Hassan ‘yan awaki, labari da kuma tsarawa da ba da umarni Hafiz Uba Official. Sai ku subscribe a tashar mai suna Hausa TV, a nan ne kadai za mu fara saka muku wannan shiri, zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. ‘Yar damfara!
Yau dan Allah zo ka gani, zo ka gani dan Allah.
Me yake faruwa? Me zan gani?
Dan girman manzon Allah zo.
Menene?
Zo babu na fef din wallahi. Sun ɗauke shi.
Ga ragowar abincin ma na ga baka cinye ba, ni zan tafi gida gashi.
Me zan yi da abinci? Malafar uban an ya cinye abinci. Allah ya tsine maka albarka. Yan da fara ne wallahi. Na rantse da girman Allah duk inda na ga mace mai liƙa ko ina take wallahi. Wallahi ita ce ta sata mun adare sau.
‘Yar damfara!
Sanan rainin hankali sai mai ido tozali, cutar Fantama kogi za ya tsindima, shi rai har da lafiya ashe ba shi tabbata ba. Mai kaki yana ojabe, hannu yake sassabe, makaho yana lalube, idan sa bai ganta ba. Ƙarshen ado cancaɗi, marashi yake yin siɗi, macoci idan ya